Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. راحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce Makofa Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 100 da yadda Allah, da izinin Allah, da yassarewa Allah, da ilimin Allah, da hikimar Allah, da basirar Allah, da ƙahariya Allah, da kaɗaita Allewa Allah, da amincewar Allah. Tun da aka fara na ɗaya har zuwa na 100, wallahi ban taɓa gajiya daidai da minti ɗaya ba. Ƙarfin nan daga Allah ne, jajircewan nan bayi na ba ne ba, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi da izinin Allah ne. Kuma in ƙarya nake yi, wallahi da ba kawo haka ba. In sharri nake yi ko zamba ko gazafi, ba za a kawo haka ba. Hujjoji nake badawa ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Masu zagi, masu adawa, masu inkari, har yanzu ba wanda ya kawo muku takarda ko ɗaya, sai dai a shiga babin sharri, babin ƙazafi, babin ƙarya, babin ɓata suna. Cikin wannan fitowa 100, wallahi wa'anda zan fara gode mawa na farko su ne wa'anda suka yi man ƙazafi, suka yi man sharri, suka yi man ƙage, suka yi man gadajjaba, suka kafa mana alminzar da tarko. Saboda me? Karkarar zunuban da zan samu na kafara daga miyagun ayyukansu, ibada ta ba ta samun su, ayyukana ba sa samun su. Irin wannan abun ne kawai zai iya karkare maka zunubai kuma ya ɗauko maka lada ayyukan mutane ya ɗora maka a ranar da babu naira, babu dala, babu dirhami, kai sefa ma ta Nijar babu ita, babu euro, babu duk wasu kuɗi. Ran nan ko a ɗauko aikin alherin wani a baka, ya zalunce ka, ya cuce ka, ya ma ƙarya, ya ma ƙazafi, ko kuma a ɗauki ayyukanka na sharri a ɗora masa, wa iyazu billah. Wannan shine sirrin wannan tafiya. Na biyu, wa'annan gode mawa, in miƙa godiya ta ta musamman, wallahi masu yi mana addu'a da wa'anda na san da wa'anda sani ba. Ina jin addu'a ku a jikina, wallahi ina ji. Dan da ka ji kana ƙara samun zimma da ƙarfi da jajircewa. Al'amari ne na ijaba addu'o'in wasu wa'anda ma baka san su ba. Masu addu'o'in nan ina ƙara godiya, abubuwan da kuka roƙa mana alheri kuma Allah ya ba ku fiye da su. Masu yi man sharri da ƙazafi da zambo da yarfel, na bakku da fitowar rana da faɗuwarta. Wanda suke yi bisa ga kuskure, Allah ya ganar da su. Wanda suke yi akan sani saboda kuɗin data da kuɗin ragon suna da kuɗin ragon layya da kuɗin addu'o'i da kuɗi daban-daban da mashina da kuɗin haya, to mun bakku da kwaɗayinku ya jagorance ku inda ya cancanta da ku ya jagorance ku. Sannan wasu daga cikin dattawan jihar Katsina, kaɗan daga cikinsu, suna ta kirana, suna ƙarfafa mana gwiwa. Ba zan faɗi sunayensu ba. Su ne mana addu'a, su ne mana fata alheri, kuma suna ba ni ƙarin haske akan wasu abubuwa, kuma na samu fa'ida da yawa a ciki. Ya zuwa yau, ya zuwa yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya taɓa bani sisin kwabo akan wannan jihadi. Kun ban san sisin kwabo na kowa akan wannan abu ne na sa kaina, ilhama ce na samu kuma nake yi kuma na amince.
Kuma na sadaukar da rayuwata in wannan abin shi ne sanadiyyar mutuwata, na ɗauka, na amince, na ɗora ma kaina, don ya fi dai a mutu a gidan giya, ya fi a mutu a gidan karuwai, ya fi a mutu wajen kalo-kalo, ya fi a mutu wajen a duba lamba, ya fi a duba wajen ana zama ana yaudara, ana cuta, ana fitar da kuɗin zalunci. Duk wannan aikin ya fi wannan ayyukan. In dai wa'anda ba su da asali, wa'anda suke zalunci, suke cuta, suke sama da faɗi, ake haɗa baki da su ana yaudarar mutane, ana cutar mutane ta hanyar kwangiloli daban-daban, ana ansa kuɗin gwamnati ba gaira ba sabar na zalunci. In dai wa'annan mutanen ba su ji kunyar fitowa su yi ƙarya ba, ba zan ji nauyin fitowa in faɗi gaskiya ba. In ta kama bata sunaye, ban jin nauyin ambatan suna. In ta kama in ce an yi sata, zan ce an yi sata. An yi cuta, an yi cuta. An yi ƙarya, an yi ƙarya. An yaudara, an yaudara. Ba gudu ba ja da baya, ba wanda ya sai ya tsoratar da ni. Wallahi in dai za a samu mutane wa'anda kowa a muraran a bayyane an san su da tarihi na luwaɗi, an san su da tarihi na fasadi, an san su da tarihi na abubuwan waɗanda ba hankali a ciki, ba Allah ba annabi a ciki. In dai wa'annan mutanen masu tarihin kawalci za su fito cikin mutane su bugi ƙirji, su shiga gidajen rediyo ko talabijin ko wajen biki, su bugi ƙirji, su yi rashin kunya, su yi rashin mutunci, a ɗebi dukiyar mutane a basu, su gina gidaje, su gina gidajen mai, su yi aure, su yi gine-gine. In ba su ji kunyar ɗiba dukiyar mutane ana fasadi da ita ba, wallahi har abada ban jin kunyar kama sunayensu, ban jin kunyar faɗa abu kunyar da suke yi, saboda me? Ba abin da za su iya mani. Masu sharri sun yi sharri, masu miyagun addu'o'i. Akwai wanda aka sa ya mana addu'a in mutu, ya mutu a wani ƙauye can in kai ta wajen Kuntuwa, wajen mai ruwa. Ya mutu yana cin wanda aka tara a wani gida a addu'a ya mutu, yana komawa ya mutu da kwana ɗaya. Yau ma Litinin ɗin nan akwai wata gagarumar da zama da za a yi ta yin addu'a cewa Allah ya kashe Mahadi. Ƙarya kuke yi wallahi, wallahi tallahi ƙarya kuke. Ba na mutuwa sai lokaci na yayi. Ita mutuwa muƙaddari ce, rubutatta ce. Ko mutuwa ne ƙarya kuke, ba tsafin ku bane ba, ba borin ku bane ba, ba duba ku bace ba, ba surkullen ku bane ba. Wa'adi ne yayi, lokaci ne yayi, Allah ne ya kaddara mana mutuwa a wannan lokacin, ba ku ba. Duk wani najasa bai isa ya kashe mutum ba sai lokacinsa yayi. Wannan fitowa ta 100 tana da tasiri a wurina, saboda ta ƙara tabbatar mana cewa ita gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma fure take yi ba ta yin ‘ya'ya. Ina ƙara tabbatar mutanen jihar Katsina cewa kamar ma in yi ribas in maida ta 001 ta koma baya, don kun ga 100 ne, to kamar in maida ta 001 ya zama na yau aka fara. Amma in ba haka ba, za mu ci gaba insha Allahu daga 100 ɗarin nan sai inda mai ya ƙare insha Allahu sai an isa wurin. Magana wani ya tsorata ni ko ya firgita ni ko ya tada mu hankali ko ya kai ni ƙara kotu, ado ne. Bayan na sanya ‘yar ciki da wando da hula, sai a zo a ɗaura mani babban riga, sai a sa mani alkyabba, sai a sa mani dara, sai a man rawani. Wannan shine abin da kuke mani. Ƙara bunƙasa ni kuke, ƙara ɗaukaka ni kuke, ƙara bani mahimmanci kuke a idan mutane ba ku sani ba. Daga ƙarshe ina ƙara tabbatar ma mutanen jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, wallahi da zuciya ɗaya ba na sha'awar siyasa ta Najeriya baki ɗayanta. Ba ta birge ni, Ba na sha'awarta kuma ba na sunsunarta. Ina ƙara mai maimaitawa cewa ina fata Allah ya kawo mana gyaran siyasa a Najeriya. Amma ko da take gurɓatatta yanzu, ko ta gyaru nan gaba, ku je ku rubuta radda duk zuciyar Mahadi ta raya masa ya shiga siyasa, ina roƙon Allah domin girman zatinsa ya ɗauki rayuwata a wannan ranar. Ban da wani wanda ya sa ni abin nan, ban da wani ɗan siyasa fitacce nawa, ban da wani gwani, ban da kuma sha'awar siyasa har abada. Idan shi kuke ji ma tsoro masu sharri da ƙage da zamba da yarfal, ku te ku kwantar da hankulanku. Amma dai siyasar jihar Katsina ta canza salo, ko kuna so ko ba sa kwakwa so. Nan ga mutanen jihar Katsina ba su ƙara zaɓen wanda bai da asali, ba su ƙara zaɓen wanda ke da mummunan hali, ba su ƙara zaɓen mugu, ba su ƙara zaɓen macuci, ba su ƙara zaɓen wanda bai da tausayi, ba su ƙara zaɓen masu fuskokin Annabi Musa zuciyoyin Fir'auna, ba su ƙara masu zaɓen masu saɓa alƙawari, masu ƙarya, masu yaudara. Nan gaba siyasar jihar Katsina tun daga wannan mai zuwa 2023, in Allah da talaka da na birni da na ƙauye, sai ya ɗora kowane ɗan siyasa mai neman matsayi a kan sikeli, ya sa shi a rariya ya tace. Mu taimakon da za mu duk wani ɗan siyasa da ya fito a jihar Katsina, in Allah ya yarda, wannan dandalin sai mun ɗauka muku kowane. In mutum na son sanata ya samu kujerar neman sanata, in Allah da sai na haska muku shi ciki da waje, gaba da baya. In memba ne House of Reps, sai na haska muku. In yana neman gwamna ko mataimakin gwamna, wallahi sai na haska muku. A zaman da ake yanzu, ina da hasashen kusan mutum 280 za su fito neman sanata, neman gwamna, neman mataimakin gwamna, neman 'yan majalisar tarayya, neman 'yan majalisar jihohi. An fara sunsune-sunsune, na fara tara fayil ɗin da yawa daga cikinsu, ina tara muku muhimman bayanai game da su. Ni iyakarsa da kati zariya na ga mutanen jihar Katsina, kowane in sa muku hoton shi, in faɗi muku sunan shi da abin da ke nema, a gaya muku halayya shi na kirki da na banza. Saura ya rage ma mai shiga rijiya ya shiga da kai ko ya shiga da ƙahuwa ko ya alkausara ko dai ya duk abin da ya ga dama, amma dai rijiya ya shiga da kansa. Wannan shiri na 100 yana da taken motocin ƙananan hukumomi, zuciya ta saɓa ma harshe. Kun tuna kwanaki, ku duba bayan nan yanzu ga hotunan sababbin motoci na lokacin da aka kawo su fiye da 310, ga sunan sababbi suna wucewa a bayana. Sannan ku diba ga sunan yadda suka koma bayan an ce an ba da su haya don a samo kuɗin shiga. Musabbabin sayan motocin nan ƙarƙashin gwamnati Ibrahim Shema shine kowace ƙaramar hukuma an sai mata mota guda 10, wasu guda 12, manyan-manyan motoci da tifofi. Amfaninsu shine kowane chairman na local government ya sami injiniyoyi a bi ƙauyuka ƙauyuka ana hanyoyi ana haɗa su don a samu sauƙin safarar kayan abinci, a samu sauƙin zuwa kasuwa, a samu sauƙin zuwa asibiti, a samu sauƙin zuwa makaranta, a samu sauƙin zuwa harka ta janaza da aurace-aurace. Ana ganin motocin nan bayan an kai ma kowace local government, wannan gwamnatin ta zo saboda zalunci da haɗama ta ƙwace motocin nan gaba ɗaya, ta ce ta ba da su haya. Aka ƙididdiga kowace mota ga kuɗin za ta biya kuɗin haya. Aka ɗauki motocin nan aka ba mutane na kan san zuciya, mutane na cikin gwamnati da wajen gwamnati. To yanzu da ƙarshe wasu motoci sun ɓace, wasu sun lalace, Ga suna an zubar da su a majalisa a wulakance. Don zalunci an fara fitar da kuɗi wai za a yi gyaran su. Ai gyaran tarakata ba gyaran keke ba ne ya kwama. Gyaran lalloda ba gyaran kwamfuta ba ne ko gyaran waya ko gyaran loudspeaker. An ɗauko kawai ƙauyawan kanikawa a cire wannan a canza wannan. Muna kallon ku, kuma Allah na kallon ku. Biliyoyin kuɗi aka sa aka sai motocin nan. Daga ƙarshe bayan na yi wani shiri game da motocin nan, sai gwamna ya kawo kwamiti ya ce a ba shi report na menene halin da ake ciki, motoci nawa ke akwai, suwa suwa aka ba, nawa aka biya kuɗin hayar su, nawa suka tara. To ya zuwa yanzu ni dai duk takardun kamfanonin nan, wallahi duk wanda ya rubuta takarda da duk wanda aka ba allocation, ga sunayensu ina da su, ina da takardunsu, ga report ɗin da aka aika mai girma gwamna. Kuma wannan report ɗin ƙarya ne, ina da abin da ya fi wannan sahihanci, ina takardu sun kai feji 200, kamfani daban, application daban, takardun da aka bayar. Amma ko a wannan report ɗin ƙaryan, bari ku ji abin da ya faru. Ga sunayen kamfanonin da aka ba, ga adadin motocinsu da aka bayar, ga kuɗin kowace mota kowace rana, ga kuɗin da aka ce kowane kamfani ana binsa. A cikin record abin da aka ajiye an ce miliyan 200 suka tara gaba ɗaya cikin shekarun nan. Wasu aka tara kuɗin haya, amma wallahi a account ɗin Keystone babu ko kobo na wannan kuɗin da aka ajiye. Amma ga rasidai, ina da wasu daga cikin rasidan. Ga rasidi an zo an biya kuɗin lease, an ba da rasidi an karɓa, kamar wani kamfanin Chinese sun ba da kuɗi, suna da rasidai a hannunsu, amma kuɗin wannan kamfanin Chinese ba su shiga cikin gwamnatin jihar Katsina ba, account ɗinsu da ke Keystone. Wannan Shantong kuɗi sun biya, ba a sa kuɗinsu ba. Kuma duk wa'annan kamfanonin na ƙalubalance su, ku fito da rasidi guda ɗaya wanda kuka biya kuɗi aka baku, sai mu ɗauki rasidi nan, sai mu ɗauko bank statement na Keystone mu auna, ba ko kwabo da aka sa a ciki, an sace wa'annan kuɗaɗen. Ga kamfanonin nan, wannan report ɗin shi aka ba gwamna wannan dan renin waye, motoci 300 da kusan 20. Sai aka ce wai a wani kamfani Aljayyad an ba su tifa mai taya shidda guda 42, an ba su tanka guda 18, an ba su tifa guda biyar. Da kansu report ɗin sun ce ya zuwa yanzu kamfanin Aljayyad ya ƙi maido wasu motoci, kuma ya kasa biyan kuɗi miliyan 585,900 ya zuwa wannan kwanan na Litinin. Akwai kamfanin Humaidat Ventures Limited, an ba su motoci shida, ana bin su miliyan 115,200. Akwai Shantong International Resources, an ba su gireda, an ba su rola, an ba su tifa, an ba su tanka, ana bin su miliyan 91,800. Akwai Intajibiya Nigeria Limited, an ba su tifa mai taya shida, ana bin su miliyan 64,800. Akwai Abi Ventures, an ba su tifa, ana bin su miliyan 21,600. Akwai Enduna, an ba su gireda, an ba su rola, an ba su tanka, ana bin su miliyan 57,600. Akwai Oshairas Global Ventures Limited, an ba su tifa guda uku, ana bin su miliyan 21,600. Akwai Esansa, an ba su tifa guda ɗaya, ana bin su miliyan 10,800. Akwai Masal G, an ba su tifa guda biyu, ana bin su miliyan 21,600. Sannan an ba wani Murag General Enterprises, an ba su tanka guda ɗaya, ana bin su miliyan 10,800. Sannan akwai wani Swift Gate, an ba su tifofi guda biyu, ana bin su miliyan 32,400. Akwai Lad Mag Construction Limited, ku saurara, Lad Mag Construction Limited, Lord Mag Construction Limited, an ba su tifofi guda biyar, an ba su gireda guda uku, an ba su rola guda uku, an ba su tanka guda uku. Su wannan kamfanin, ina da dukkan takaddun da shugaban kamfanin nan ya sa hannu yana nema, ina takaddun da aka ba shi allocation, ana bin shi miliyan 180. Tun da aka ba shi motocin nan bai taɓa ba da ko sisin kwabo ba. Sannan an ba Rarara tifa biyu a wannan report ɗin fa, tifa biyu, sannan tifa mai taya shida guda biyu, gireda guda ɗaya. Sun ce abin da ake bin Rarara zuwa yanzu miliyan 66,700. Lalle Najeriya ƙasata. An ba Bibi Chinedu, a wannan report ɗin ana bi Bibi Chinedu miliyan 10,800 a wannan report ɗin kenan. Sannan an ba Kelly Fatima Petroleum Nigeria Limited, an ba ta tifa uku, an ba ta kuma wata tifa guda biyu, ana binta miliyan 10,800. Sannan akwai Straight Trade Nigeria Limited da tifa guda uku da kuma tifa mai tashi da guda uku, miliyan 48,400. A wannan report ɗin fa na ƙarya, su kansu sun yi da cewa tsirarin mutane da kamfanoni su 16 suna riƙe da kuɗin jihar Katsina na hayar lease biliyan 1 da miliyan 350 da dubu 800. Wannan list ɗin ga yanan zan haska muku shi, za ku gan shi, zan liƙa su insha Allah da wannan muryar. Sai ku bincika su ke da kamfanonin nan. Abokanku ne, ƙannanku ne, iyayenku ne, maƙwabtanku ne, wasu ma daga Kano, wasu daga Kaduna, wasu daga Abuja. Ba abin da ya haɗa su daga har jihar Katsina illa giwa ta haɗu, kowa ya kawo ƙaya yanka. Motoci dai suna nan, akasari fiye da kishi 80% sun lalace. In za ka aje biliyan 2 yanzu ba ta gyara motocin nan. Hanyoyin ƙauyuka kuma da aka sai motocin nan saboda su ba hanyoyi sun lalace. Mutanen ƙauye da aka ɗebi kuɗinsu aka sai motocin nan ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko. An ƙi yin zaɓen ƙananan hukumi saboda tsoron faɗuwa, kar local government chairman na wani party ya ce a bashi motocinsa. Duk wannan dabaran an ce shure-shure bai hana mutuwa sai idan lokaci bai zo ba. Wayan gwamnati wadda ta yi jagoranci kan wannan tu'annatin da ƙarya da lalacewa, wai ita ce gwamnati da ke so Allah ya rufa mata asiri. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Aminu Bello Masari, idan kun ga sirrin kuna fita wanda kuke ta daddannewa, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, sirrin ku wanda ba ku so ya fita ya riga ya fita yana hannu. Tunanin wasu daga cikin ku na cewa za ku saci Mahadi, za ku kashe Mahadi, wallahi ƙarya kuke yi. Wa makaru wa makarallah wa makarna makaru wallahu khairun makirin. Wallahi zaluncin da kuke yi kuke cikin yi ba zai ba ku nasara a kaina ba, har sai an kawo ƙarshe na yi maku zindir, kowa ya san ko su wane ne. Sai na kai ku kasuwar Dankama a saida ba mai saye, sai na kawo ku ƴan Kutungu ba mai saye, sai na kai ku kasuwannin Caranci ba mai saye, sai na kai ƴan Gamji ba mai saye, sai na kai kasuwanni daban-daban a ƙi saye ko da haja ce. Saboda ni an riga an san irin hajar da za a saya, an san hajar. Kuma wannan binciken ba a jahilci nake yin sa ba. Nan baya kaɗan kamar shekara 200 da suka wuce, ai an yi lokacin da duk in ka je gari da ka je gidan sarki, in lokacin sallah ya kana gidan, za ka ga idan an fito sallah wannan sarkin shine liman. Inda za ka zo da safe a fada, wannan sarkin shine alƙali.
Inda za ka zo da yamma, za ka tadda wannan sarkin shi ke koyar da littafin addini. An yi wannan baya bayan nan kusa da wasu shekara 200 ba, saboda sarakan da su ne sarakai, su ne malamai, su ne limamai, kuma su ne masu shugabancin alƙalanci. Don ba a badawa sai mai ilimi. Ko ka gada sai kana da ilimi. Ko bature da ya zo bai baka sarauta sai kana da ilimi, sai kana iya rubutu da karatu. Saboda haka irin wannan lokacin nan an taɓa yin wani sarki, shine sarki, shine alƙali, shine liman, kuma shine sarkin gari. Wata rana sai aka samu wani saurayi ya nemi aure a garin da sarkin nan yake, sai aka kasa shi. Wannan mata da ya nema aure bai samu ba, sai ta aure, sai ta koma wani gari zama aure. Bayan wani lokaci, 'yan shekaru, sai matan nan ta dawo wannan garin, aurenta ya mutu. Ran nan kwatsam wannan yaro da ya neme ta tana budurwa sai ya gamu da ita. Shi yasa ake ce mata su sa niqab sun kiya. Da tana sanye da niqab sai dai ita ta gane shi a ba shi ba, amma ba niqab sai ya gane ta. Wance ta ce, a wane kina garin da ce? Eh, na dawo, aure na ya mutu. Kai fa? Ya ce mata ina na har yanzu ban yi aure ba. Kana ina? Ya ce ga gina can bakin kasuwa. Ina son in zo wurinka. Ya ce in magariba ta yi zan bar gida buɗe, idan kin zo ki shiga, in kin tura kin shiga, ki mai da ƙofar ki rufe. Magariba ta yi, matan nan ta biyar da aka ce aka yi mata kwatance, ta shiga gida, ta mai da gida ta rufe. Me ya faru? Gidan nan ta kwana ba wanda ya san me ya faru, amma dai ga abin da biyo baya. Da safiya ta yi, sai ya ce mata, to ni zan je can bakin kasuwa in ciwo abinci, me kike so in so maki? Ta ce mashi ka so mani waina da zuma. Ya je ya so waina da zuma ya kawo mata, ya ce to ki rufe gida ki gama cin abinci, insha Allah zan je in ciwo abinci, in na dawo zan kyankyasa sau uku, in kin ji sau uku ni ne ki buɗe. Ya je ya ciwo abinci ya dawo, ya kyankyasa gida sau uku take buɗewa, ya bugun duniyan nan take buɗewa, ya ɓalla gida, ya shiga cikin gida, ya tadda ta mutu. Ya yi tunanin duniyan nan ya zai da gawan matan nan, sai ya ƙetara ran nan ne kasuwar gari kusa da gidan shi, sai ya je so tabarma guda bakwai da igiya, ya zo ya mata naɗi da ɗauri na gawa. Sai da dare ya yi, ya raba tsakiya, sai ya ɗauki matan nan sai ya je yada ta akan titi, sai ya dawo gidansa ya zamansa. Safiya na yi aka farka a garin nan ba a taɓa ganin gawa haka ba, aka ga gawa naɗe. Mutanen gari suka yi ta sharri cewa ai wannan sarkin ne ya fara kashe mutane don sarautarsa ta nisa, don ya mallaki mutanen gari. Aka je aka samu sarki, ranka da daɗe, abin al'ajabi ya zo, tun kaka da kakanni ba mu taɓa ganin gawa a garin nan ba, ba mai ita, sai yau gagawa can a bakin kasuwa. Sarkin nan saboda ya san hakkin mutane, ba cewa ya yi dogare su je su ɗauko gawan nan ba, bin gawan nan yi da kansa. Yana zuwa ya ce a buɗa masa gawa ya gani. Yana ganin cewa gawan mace ce, sai ce a yi sauri a je a yi mata wanka a kawo ta fada, yi mata sallah a rufe ta. Ai wannan gaugawar da ya yi, sai ka ce wallahi sarkin nan na da hannu wajen kisanta. In ba haka ba an kashe mace ba bincike, ka ce a yi sauri a rufe ta. To shi da yake sarki ne mai ilimi, ya san cewa abubuwa guda shidda Allah ta'ala ya yi umarnin a yi gaugawa a yi su. Idan wani ya zo yana neman ya shiga musulunci, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku yi gaugawa ku ba shi kalma. Idan ka san kana sabo, ilimi ya zo maka cewa abin da kake sabo ne, ka yi gaugawa ka tuba. Idan 'ya'yanku mata sun isa aure, ku yi gaugawa ku yi masa aure. Idan ana bin ka bashi ka samu hali, ka yi gaugawa ka biya bashi. Idan gawawwakinku sun mutu, Ku yi sauri, ku yi gaugawa, ku yi masu sutura, ku rufe su. Gaugawa na daga cikin wannan, saboda haka sarkin nan mai ilimi ne, ba jahili ne ba ne ba, ya sa akwai buƙatar gaugawa a rufe gawa. Aka je aka rufe. Labari ya yi ta yaɗuwa da sauran sarkin da hannun sarki a ciki. Rabda aka rufe ta bai magana ba. Kwana 2, kwana 3, kwana 4. Kun san ɗan adam, aka yi ta ruruta wuta cewa sarki na da hannu. Sai ran da rana ta kewayo rak kasuwa, sai ce fadawa su je kasuwa, layin 'yan tabarma da masu sai da igiya, duk a kawo su fada, sarki na neman su. Suka zo fada firgici, ya ce masu ɗan kwantar da hankalinku, na fara bincike ne, ina so in ba da a cikinku akwai wanda rana ita yau zai iya tuna wani ya zo ya ce tabarma guda 7 da igiya. Sai wani ce ranka ɗe, lalle wani mazannin garin nan wanda na san shi, lalle ya zo ya ce tabarma na guda 7 da igiya. Sai sarki ce ma sauran masu sayar da tabarma, dan Allah ku yi haƙuri, shari'a ta ɓata muku lokaci, na sallame ku. Kai ka ce ka san ginin, sai ta san gininsa. Sarki ya ce da shi sarki da fada gaba ɗaya, mu tashi mu bi wannan bawan Allah ya kai mu gidan wannan wanda ake zargi. Fada gaba ɗaya aka yi jagora ya je ce ran kai ɗaya kaga gidansa nan. Aka buga ya fito. Yana fitowa aka ce mace ka yi haƙuri, shari'a ce ta biyo bincike. Labari ya zo mana cewa rana ita yau ka sai tabarma guda 7 da igiya. Mun ƙirga tabarmin nan su ne aka naɗa matan nan wadda aka ga wata rana ita yau. Ya ce lalle ran kai ɗe, ni ya sai tabarma guda 7 da igiya. Sai shari'a ta ce ma wannan misali tabarma, shari'a ta sallame ka, je ka. Shi yasa a lokacin nan mutum ya yadda ya je ya ba da shaida, ba za a ci mutunci ba ta lokaci ba. Sai ya ce mashi to ba mu labarin me ya faru ka sai kai kashe matan da ya ce a'a, wallahi kai ban kashe ta ba, wallahi billahi bai na kashe ta ba. Ta zo ta kawo man ziyara, ta kwana gidana, da safe ta ce min ta zo ta ci waina da zuma. Na je can wajen mai waina can ga ta can, na so mata waina da zuma na kawo mata, na ce ta rufe gida, in na dawo zan buga sau 3 ta buɗe. Na je na ciwo abincin dawo ne bugun duniyan nan take buɗewa. Na ɓalla gida ran kai wallahi na same ta mace. Ni kuma gaskiya na ji tsoro, shi yasa na naɗe ta, na san kowace gawa akwai mai ita, dole za a je a mata sutura. Sai sarki ya ce mu je wajen waccan mai wainar da ka saya. Aka je wajen mai waina. Sai sarki ya ce mai waina da zuma, wannan ya zo ya sai waina wurinku da zuma? Mai waina ta ce eh, mai zuma ta ce eh. Sarkin nan a matsayin shi na ilimi ya san da wuya a samu guba a cikin gero. Sai ya karkata bincikensa wajen mai zuma. Sai ce mai zuma, ke ina kika sai zuma da kika sai da masa? Ta ce akwai mai kawo mana zuma kowane sati, yau ma zai kawo. Tana cikin magana sai mai ga mai zuma ya zo. Sarki ya ce mace kai wannan matar tana sayan zuma wurin ka? Ya ce ko rana ita ta saya kuma shekara da shekaru ni ne mai kawo mata zuma. Kai kuma ina kake samun zuma? Ya ce daji nake zuwa wajen masu kiwon zuma in saya. Yaushe rabon da ka je zumar da ka kawo mata satin da ya wuce, ka san wajen wanda ka saya? Ya ce na san inda yake. Yana ina? Ya ce yana daji. Alƙali ya ce da shi da kotu a tafi daji a bi mutumin nan. Mutumin nan ya kai alƙali da fada daji. Suna zuwa cikin daji ya diba sama sai ce ranka ya wajen wancan mutumin nan sai ya ga can a sama. Aka ce mishi malam eh sauko ga kotu ta biyo ka. Ka san wannan mutum? Ya ce na san shi. Yana sayan zuma? Ya ce shekara da shekaru. Za ka iya tuna zumar da ka saida masa rana ita yau, a ina ka ɗebo? Sai ce mashi rana ita yau ya sai baƙar saƙa. Dan akwai baƙar saƙa, akwai jar saƙa, akwai farar saƙa. Ya ce lalle rana ita yau baƙar saƙa na saida mashi. Sai alƙali ya ce mashi ina iccen da kake kiwon baƙar saƙa, wani kwando ne?
Aka ce alƙali ya diba, ce ma alƙali, ranka ɗe, wannan kwandon baƙar saƙa ne a cikin na sai da mai rana ita yau. Sai alƙali ya ce a sa mai tsani, yana so ya je ya ga wannan kwandon inda ake kiwon baƙar saƙa na zuma. Alƙali ya taka, ya hau, ya hau, ya je wurin, ya diba, ya diba, ya diba, sai ga saɓar macijiya a gefen kwandon zuman nan. Ashe macijiya ta zo ta shiga wurin nan, ta sha guba, ta sha zuma, ta mutu, ta saki guba. Sashen wannan gubar ne ya ɗiba ya saida masa, bai sani ba. Wannan sashen ne aka saida wa matan nan, wannan sashen ne matan nan ta saida ma wannan bawan Allah, wannan sashen ne ya kai matan nan a gidansa ta sha guban macijiya ta mutu. Da ƙarshe alƙali ya dawo, aka zo kotu, aka yi masa hukuncin matar da bai matarsa ba ta mutu a gidansa, don ba za a yi mai hukuncin da ba wanda ya na zina. Aka ce an mace hukuncin matar da ba matarsa ba ta kwana a gidansa ta mutu. Shi kuma mai sai da zuma aka yi mashi hukunci mai zafi, ya yi wasa da sana'arsa. Masu cewa Mahadi ya zurfafa bincike, a je a ƙara karatu. Bincike na cikin addinin Musulunci mai zurfi. In dai kana so ka yi adalci a cikin dukkan al'amurra, sai ka yi bincike, ko da binciken nan mai zurfi ne ka yi shi. Shi yasa da na samu labarin ƙarerayin da ke ciki bayan mun yi magana kuɗaɗen scholarship na Sudan da na Jordan da na Maraɗi, shi yasa na zurfafa bincike da kiraye-kirayen waya, har shi yasa na kira muku sunayen wakilan ɗalibai, shugaban ɗalibai, na kira muku sunayen waɗanda suka kai yaran nan makaranta, na kira muku sunayen hostel ɗinsu, na kira muku sunayen makarantunsu, na gaya muku adadinsu. Saura na Jordan da na Maraɗi. Bincike insha Allahu ina yin shi ne ba don cin zarafin kowa ba, sai dai don bambanta ƙasa da tsakkuwa, tsaba da dussa, gari da dussa, don kada a ci gaba da barin mutane cikin duhu si ta mamanga suna lalube. A cikin laliban nan a kwashe kwai, a kwashe kaza, a kwashe nama, a kwashe komi, su laluba su ji wayanmu. Sai talauci kamar da jihar Katsina ta talauce yanzu, ba daga bakin Mahadi ba, daga bakin gwamnatin tarayya. Kamar yadda hukumar kula da abincin mutane a duniya FAO ta ce kishi 80% na mutanen jihar Katsina illahirinsu suna fuskantar tsananin yunwa. Wannan shekarar sai an yi da gaske, gwamna da shi da accountant general da shi da commissioner for finance sun cire kuɗi biliyan 2 da miliyan 700 tun a Abuja, suka ce kar kuɗin su zo Katsina, a cire masu kuɗi a biya kamfanin taki. Tun watan 6 na wannan shekarar za a sayo taki NPK 30 30 30. Ba a ba da taki a jihar Katsina ba, NPK ba a kawo taki ba, an cire kuɗin taki. Takardu gaba ɗaya suna hannuna. Alkawari ne zan haskaka muku, zan ɗora muku takardun, za ku ga sa hannun kowa a cikin masu badakalar wannan taki. Da Mahadi ya fara magana guga zana ta taki, sai aka tai aka sayo yuriya. Na je hatta tafki a Funtuwa inda aka ce an aje takin nan, takin 2.7 billion, ana maganan tirela 300. Ina fara magana sai aka je aka yi ta mamuga aka so yuriya tirela 30 aka kawo. Na je store ɗin na leƙa, na ɗauko hoton yuriya ina da shi. Aka fara hayaniyar rabon taki. The bottom line is an cire 2.7 billion kuɗi da sunan sayan taki a jihar Katsina, da sa hannun Aminu Bello Masari, da sa hannun kwamishinan kuɗi, da sa hannun accountant general. Ba a kawo taki ba, amma an shirya takardun ƙarya, takardu guda biyar daga wajen ofis ɗin Mustapha SGS, daga Fascom, daga ofis ɗin mataimakin gwamna, daga ofis ɗin gwamna, aka yi rufa-rufa cewa an kawo taki.
Ba a kawo taki ba, in magana ba ki daɗi ba, ina jiran sammace. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da